Abincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da Sanata Natasha sun yi cece kuce a majalisa kan kudirin doka zubar da ciki. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. An yi muhawara mai zafi a zaman majalisar dattawan Najeriya a ranar Talata kan kudirin gyara dokar zubar da ciki. Rahoton ya nuna cewa shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio da Sanata Natasha Aboki Odohan mai wakiltan Kogi ta Tsakiya sun yi ta cece kuce kan kudirin. Da Kebul ta rawaito cewa kudirin dokar na neman kara sassauran hukunci ga duk wadda aka kama da laifin taimakawa ko shirya zubar da ciki a Najeriya. A ƙarƙashin kudirin, wadda ke ba da magani ko kayan aikin zubar da ciki zai fuskanci hukuncin shekaru 10 gidan yari ba tare da zaɓin tara ba, maimakon shekaru 3 a baya. Sai dai muhawara ta fi zafi lokacin da sanatocin suka kasa sai da masaya kan zubar da cikin. Wasu na ganin akwai lokuta ya halatta a zubar. Bayan muhawaran ya yi zafi, Akpabio ya dakatar da tattaunawar kan kudirin, ya umarci kwamitin shari'a, hakkin ɗan adam da harkokin doka da su sake nazarin sassa da cece kuce a kansu, su kawo rahoto cikin mako 2. Sanatocin sun amince da shawaran ta hanyar kuri'un murya, amma duk da haka Sanata Natasha Aboki Odohan ta ɗaga hannu tana mai a bata daman yin magana. Sai dai Sanata Godswill Akpabio ya amsa mata da cewa an dakatar da batun baki ɗaya. Nan take Adam Oshiomhole daga Edo ta Arewa ya tashi ya kawo hujjan cewa ba Natasha damar ta yi magana bayan an rufe tattaunawa ya saba dokar majalisar. Akpabio ya goyi bayan hujjar Oshiomhole bisa dokar majalisar ta sashi na 52 sakin layi na 6 wadda ke hana komawa ga batun da aka gama tattaunawa a kai. Bayan zaman majalisar, Sanata Natasha Aboki Oduhan ta bayyana ɓacin ranta saboda hana ta yin magana kan kudirin, wanda ta ce ya shafi kai tsaye hakkin mata da lafiyarsu. Kamar yadda yake a rahoton Vanguard, ta ce, "Na ji takaici saboda ba a bani damar magana kan batun da ya shafi mata kai tsaye ba. Ni mace ce, uwa ce, kuma na ji cewa kamata ya yi a bani dama in yi magana saboda mu biyu ne kawai mata a majalisa yau, ni da Sanata Baningo." To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.